المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah maɗaukakin sarki wanda ya mana arzikin halartar wannan walima ta iyaye mata saboda munasabar auren diyarmu Amina, diyarmu Maryam, diyarmu Maryam Aminu a wannan gari na Jimeta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure. Na'am. Muna roƙon Allah tsarkakakken sarki ya sanya albarka a cikin wannan aure. Maryamu, Allah ya baki zaman lafiya. Allah ya arzuta ki da haƙurin zama irin na aure. Allah ya haɗa kanku, ya wanzar da zuriya mai albarka. Na shigo cikin tawagar malamaina, musamman babban malamina murabbi a Sheikh Abubakar Mukhtar da ke nan Yola, sai kuma malamina abokina Professor Mansur Isa Yalwa, hafizahullahu ta'ala, Allah ya kara musu lafiya. An umarce ni da na gabatar da nasiha. To, abinda nake so na ce, nasiha ce mai kama da shawara. Aurar da ɗiya mace ko aurar da ɗa namiji wata marhala ce, wani mataki ne daga cikin matakin nasara, daga cikin matakan nasara a rayuwa. Maryam haifarta aka yi, kuma aka rene ta, aka mata tarbiyya, aka jibinci al'amuranta, har yanzu aka zo wannan lokacin da yanzu ake aurar da ita. Wato an zo wata gaba ce wacce aka cimma wata nasara ta rayuwar Maryamu, za ta shiga wata gaba kuma ta gaba ta rayuwa. To, abin da nake so iyaye mata su fahimta shine, ko namiji ko mace baya cimma nasara a rayuwa ya zama abin da ya zama sai da gudumawar ɗiya mace. Kuɗin nan mata, Allah ya danka amana a hannunku ta ƙinƙishe zuriya. Mazanmu da matanmu, ku ne kuke ƙinƙishe mu. Tun daga ɗan ƙoƙo da kuke ajiye ɗan adam a cikinku, har zuwa fama da fafutukar ku haifa, har zuwa mashaya da kuke shayarwa da shi, da cinyoyinku da kuke ajiyewa, da gadon bayanku da kuke ɗaukar nauyi, da kuma shimfiɗarku da kuke kula da kwanciya da tashin yaro har ya kai gaci ya zama abin da ya zama, gudumawar ku ce. Namiji ba zai iya wannan ba, aikinku ne, kuma sai Allah ya sauƙaƙe muku shi, saboda cikin hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala yana sauƙaƙe wa kowa hanyar rayuwarsa. To, sai Allah ya sauƙaƙe muku ɗaukan wannan saboda ku ya ɗorawa. Tarihin Annabi Musa bai cika ba kamar yadda Alƙur'ani ya karantas sai da aka yi bayani akan mahaifiyarsa. Tarihin Annabi Isa bai cika ba a cikin Alƙur'ani sai da aka yi bayani akan mahaifiyarsa. Tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya cika sai an yi bayanin haifuwarsa da mahaifiyarsa da kuma yadda aka yi fama da shi a hannun 'yan reno da shayarwa. Wannan yana nuna waɗannan bayin Allah, nasarorin da suka cimma, daga baya suka zama annabawa, kuma cikin ulul azmi minar rusuli.
Sannan da duk wanda zai biyo bayansu ya yi nasara. Manya-manyan malamai a addinin Musulunci waɗanda duniyar Musulunci jiya da yau take yi da su, da yawa daga cikinsu gudumawar iyayensu mata ne. Sannan Musulunci ya ɗauki amanar reno ya danka a hannunku, inda a ce Allah zai ƙaddara rabuwa tsakanin mata da mijinta kuma da ɗa a tsakaninsu ƙarami, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hukuncin matar ita ce take da hakkin kula da wannan yaro. A zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wata mata ta rugo wajen Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ta ce, "Ya ma'aikin Allah, inna ibni hadha kana batni lahu wi'a wa sadi lahu siqa wa hijri lahu hiwa, wa inna abahu tallaqani wa arada an yantazi'ahu minni." Faqala alayhi salatu wassalam, "Anti ahaqqu bihi ma lam tankihi." Tace, "Ya ma'aikin Allah, wannan yaron nawa da kake gani, an yi lokacin da ciki na nan ne ƙoƙon kwanciyarsa, sannan cinyoyina nan ne matattararsa. Duk yadda ya je ya gaji ya dawo da kuka ko da wahala ko da yunwa, cinyata nan ne makomarsa. Sannan hantsata, ma'ana nonona, nan ne mashayarsa. Ubansa ya sake ni, yanzu ya zo ya tsaya kai da fata sai ya ƙwace shi." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ke kika fi cancanta da shi matuƙar baki aure ba." Kuma har kwanan gobe wannan ita ce shari'ar Musulunci. A Malikiya ba a karɓan yaro a hannun kuma har sai ya balaga, in mace ce har sai an kai ta ɗaki. Amana ce a hannunku. Wannan amana, amana ce ta mutanen duniya. In gari ya yi kyau, da al'umma yake yin kyau. Idan ƙasa ta yi kyau, da al'umma take yin kyau. Al'umma kuma ba ta yin kyau sai mata sun yi kyakkyawar kula. An ɗora wa uba ɗaukan ɗawainiya da ciyarwa da wurin zama da tufafi, sannan da tsawatarwa da tarbiyyantarwa. Amma ku an ɗora muku kulawa da sa ido da tausayi. Lalacewar 'ya'ya, ko maza ko mata, yakan yi tsanani ya yi muni a lokacin da 'ya mace ta yi sakaci, bata mai da hankali akan amanar da ke hannunta ba. Saboda namiji da wuya ya iya gano matsalolin 'ya'ya kamar yadda mata suke ganowa. Ba kwa gani lokacin da yaro yake koyon magana, ku kuke fassara mana abin da yake faɗa? Ubansa a wajen uwar yake gane irin maganganunsa da irin lahajarsa. Ke kuma ba kowa ya gaya miki ba. Ke kina gano irin lahajarsa, in yana kuka kina gano irin matsalarsa. To haka ne, da haka yara suke tashi, mata sun fi gane sirrinsu. Ku ji tsoron Allah akan amanar da Allah ya danka a hannunku. Waɗannan 'ya'ya suna daga cikin amanonin gidajen miji da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Ya ce, "Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha." Kowa an bashi kiyo, kuma kowa za a tambaye shi kiwon da aka bashi. Sai ya ce hatta mace ma an ba ta kiyo, ita mai kiyo ce a cikin gidan mijinta. To ‘ya'yanki da suke shiga da fita a cikin gida, ke mai kiyo ce a kansu. Idan baki taimaki ubansu ba, to ke ma baki taimaki kanki ba. Yaro ya je makaranta ko bai je ba, kin fi kowa sani. Yaro yana hulɗa da abokan banza ko da abokan kirki, kin fi kowa sani. Yaro yana yawon banza, kin fi kowa sani. Yana zuwa lesson da malami aka sa masa malami a gida ko baya zuwa, kin fi kowa sani. Wasan ƙwallo yake ko karatun Alƙur'ani, kin fi kowa sani. Hakan nan ya mace, ku da kanku kuke cewa ciwon ya mace na ya mace ne. To abin da nake so na kai zuwa gare shi shine, yaro ba zai fara shaye-shaye ya yi nisa ba ba tare da uwarsa ko mace mai kula da shi ta fara fahimtar ya ɗau wata hanya ba. Mace Ba za a fara yi mata wayo ana lalata ta ba tare da uwarta ko 'ya mace da take kula da ita ta fara gane alama ba. Ni ban yarda ba ɗa ya lalace a ce uwarsa ba ta sani ba. Ban yarda ba 'ya mace ta lalace a ce uwarta ba ta sani ba. Abin da yake faruwa wadda na gano bisa yawan matsaloli da suke zuwa gabanmu, abin da na gano shine sau da yawa idan ta gano matsalar ta fara faruwa, sai ta ɗauka tausayi ne ta rufa. In ta faɗa za a dake shi ko za a dake ta ko za a kore ta, ubanta mai zuciya ne, mai ɗacin rai ne, matakin da zai ɗauka ba za ki ji daɗi ba, don haka sai ki ƙoƙarin rufawa. Mun sha shiga cikin rigingimu tsakanin mata da miji. Miji yana zargin matarsa, yana zargin matarsa akan abin da 'ya'yansa suke aikatawa, tana ɓoyewa tana rufawa. To wannan ɓoyewa da rufawar shi yake kaiwa zuwa ga wani matakin da zai fi ƙarfin uban, ya fi ƙarfinki, ya fi ƙarfin mai anguwa, ya fi ƙarfin dagaci, ya fi ƙarfin hakimi, ya fi ƙarfin 'yan sanda. Ɗan adam baya lalacewa ya zama gawurtaccen ɓarawo ko mashayi yana tangaɗi a kasuwa ko a tasha, ya zama lalatacce a cikin gari, ɗan sara suka, ya zama ɗan ba sulhu, ya zama ɗan ko menene ma, sai a bayan mata sun yi sakaci, sun zuba masa ido kuma sun sani. Mace ce za a ɗirka mata ciki a waje. Daga lokacin da aka ce ta yi ciki, uwarta ta sani, ko wacce take gabanta ta sani. Ba wannan ba ma, idan mace ta fara mu'amala da maza, mata suna ganewa, waɗanda suke zaune ƙarƙashinsu suna ganewa, saboda wata hulɗa da wani sirri da ke tsakanin mata a junansu, suna ganewa. To amma sai a kawar da kai, a zuba ido, har sai an kai wani mataki, sai ka ji wai ana cewa wance ta yi ciki cikin wata 3 ko cikin wata 4 ko cikin wata 5, sai a lokacin uban yake sanin abin da yake faruwa a gidansa. Ciki ya wata 5, uba bai ma san abin da yake faruwa ba. Kuma ke kin san abin da ya faru tun kafin a samu cikin, kin san abin da yake faruwa har bayan an samu cikin kin sani. Gaskiya tsakani da Allah, ba a samu annabawa sai da tsayawar mata, na gaya muku. Ba a samu manyan malamai ba sai da tsayawar mata. Ba a samu manyan 'yan boko ba, manyan 'yan siyasa da sarakuna sai da tsayawar mata. Namiji baya cin nasara face sai da turjewar mace da tsayawarta kai da fata, sannan namiji yake zama ko mutum yake zama mutum, ko mace ko namiji. To ni kam wannan babin ina so ku mai da hankali a kansa, ku taimake mu. Ku daina barin 'ya'yanmu suna nisa a cikin lalacewa ba tare da kun shaida mana an ɗauki mataki tun da wuri ba. Bahaushe yana cewa ice tun yana ɗanye ake tankwara shi. Matuƙar kun gano cewa yaron nan ya fara yawo da abokan banza, ko yaron nan ya fara shaye-shaye, ko kun ga wani abu a ɗakin yaron nan wanda ba ku gane masa ba, ko kun ga wani kuɗi a hannun yaron nan da ba ku gane masa, me yasa ba za ku ɗauki mataki ba? Akwai yaron da ya taɓa satar kuɗi kimanin naira 500,000, yaro ƙarami wanda bai wuce shekara 12 ba, ya saci naira 500,000. Da bincike ya bincike, aka zo aka gano bayan ya yi nisa a cikin kashe kuɗin, sai aka samu wallahi a cikin 500,000 ɗin ashe ya yi wa uwarsa kyautar 20,000, kuma ta karɓa. Kyautar 20,000 ya ɗauka ya ba uwarsa, ɗan shekara 12, bata tambaye shi ina ka samu ba. Idan ta ga yana walwala, ya siyo kwai, ya siyo abin, ya siyo wannan, ya siyo wannan biskit yana rabawa yara, bata tambaye shi ina ka samu ba. Ba za a sa ido a ga me wannan hulɗar da yaron nan yake da irin tasarrufinsa, me yasa yake yi? Ai bincike, a sa ido, a tare tun bai saba da abun ba, har sai ya saba da shi ya zama gawurtaccen ɓarawo. Kuma ki zo ki fi kowa kuka, ki zo kina bin zaurukan malamai, kina bin wuraren yan uwa, kina kuka da hawayenki cewa Kamilu ya lalace. Me ya gudumawar ki kafin ya lalace? Ni ban yarda ba cewa baki sani ba.
Ban yarda cewa baki san ya ɗauko hanyar lalacewa ba, wallahi ban yarda ba, by experience ban yarda ba, kin sani. To kukan na menene? Ko maganin na me za a miki a daidai wannan lokacin bayan an riga an makara? Ya yi mugayen abokai sun yi ƙarfi, yanzu in ya bar gidansu ma shi ba shi da asara, ya riga ya yi ƙarfi, zai iya tafiya ko ina je rayuwarsa, yanzu ba da buƙatar ku. Me yasa tun lokacin da yake da buƙatar ku bai san wani wuri ba sai wajen ku, ba shi da wata ma'awa sai wajen ku, bai san wani wurin kwanciya ba in ba wajen ku, bai san abinci ba sai a wajen ku? Me yasa tun lokacin ba ku ɗauki mataki ba da gatar da kuke masa, ya san cewa in ya rasa ta ya rasa gata, har sai lokacin da yake ganin cewa duk abin da kuke masa yana da madadinsa a wani waje, yana da madadinsa a wani waje? Sai su je su mai da kansu wata ƙungiya mai zaman kanta a gari, suna da mafakarsu, suna da wuraren ajiye kayansu na sata, suna da wuraren sayarwa, sun riga sun saba, sun yi nisa. A daidai wannan lokacin kin makara in kin koka. Wannan wa'azin naku ne, ba na maza ba ne. Ina muku magana ne akan ku nusar da mu, ku ankarar da mu daga lokacin da kuka gane akwai matsala. Gyara kayanka ba sauke mu raba ba ne. Haka su ma 'ya'ya mata. Yanzu an ɗauki Maryam an aurar da ita. Wace gudumawa aka ba wa Maryam na shirin za a aurar da ita? Tsakani da Allah, wani lokaci mukan zuba wa 'ya'yanmu ido babu kulawa, sai an tashi maganar aure sai a je a sayo kayan gyaran jiki. Wa ya gaya muku gyaran jiki shine zaman aure? Kayan gyaran jiki da wani galan ruwa a galan da wani wane ne, shikenan ai ta ɗure ɗure, ai ta shafa shafa, ai ta wanke wanke. Ina halin da za a zauna da shi? Ina halin da za ta yi zaman aure da shi? Wani tanadi aka yi? Kwanan nan, akar makallahu, yara na mata guda biyu zan aurar da su. Na kira su zaunar da su, na ce wa ɗayar, "Ke me kika sani na halayen wannan mara kyau?" Na yi mamaki, ‘ya'yana ne, amma wallahi ban sani ba, wallahi ban sani ba. Haka Allah ya mun ilhamar ne musu wannan dabarar. "Ke me kika sani na halayen wannan mara kyau?" Wallahi sai ta gaya mu halaye guda biyu, tana da kaza, tana da kaza. Na ce, "Ke kin san kina da su?" Ta ce, "A'a." Na ce, "To ke me kika sani halayen wannan marasa kyau?" Ta gaya mun halaye guda uku. Na ce, "Kin san kina da su?" Ta ce ɗaya dai ta ji ana faɗa, ɗaya dai ta ji ana faɗa. Da na kira iyayensu mata, na ce, "Kuna da masaniyar wance tana da hali kaza da hali kaza, wance tana da hali kaza da hali kaza da hali kaza?" Sai suka ce sun sani. "Wani mataki kuka taɓa ɗauka a kai?" Suka ce, "To ya zami? Kun taɓa gaya mun?" Ba taɓa gaya mun ba. To me haka? Yanzu na tashi zan aurar da su. To irin wannan matsalar da kuke bamu, me yasa za ku yi mana haka? So ku daina wani mai da hankali. Ba na ce ba shi da kyau ba, gyaran jiki ko whatever, ba wani amma kuna ba shi muhimmanci sama da halin da za a zauna da ita. Me halayenta? Wance kina da saurin fushi, wance ba kya son mutane, wance kina da rowa, wance kina da baƙin hali, wance kina da kaza, wance kina da kaza, wance ba kya son yin sallah. Yaya za a yi addressing wannan matsalar, a shigar da uban ciki, a tare abin tun bai nuna ba a cikin zuciyarta? Shedan fa in yayi kaka gida a zuciyar ɗan adam, to shi kansa hakura yake, yana kaiwa wani matakin da shi kansa ya san ba zai iya bari ba kuma. Da haka da safe ake fafa gora, da safe ake fafa gora. Yanzu Maryamu za a yi mata aure, Allah ya miki albarka ya zauna da ke lafiya. Mata waɗanda suke zaune da Maryamu, tsakanin mahaifiyarta da yadukonta da sauran waɗanda suke mu'amala da ita, wace gudunmawa kuka ba wa Maryam na kyautatuwar halinta wanda za ta zauna da shi da mijinta? Muna da wata al'ada, idan an zo yin aure, sai an yi aure za a tafi da amarya, an jera motoci a ƙofar gida, sai a ce to a je a mata faɗa. Ba shi da wani amfani, ba shi da wani amfani.
Al'ada ce, a ci gaba da yi, ban hana ba, amma dai a sani cewa ba shi zai zauna da ita lafiya ba. To ki haƙuri, ki riƙe miji, ki ji ki bi. In tana jin ku tana bin ku, za ta ji shi ta bi shi. In tana haƙuri da ku, za ta iya haƙuri da shi. Idan an koya mata rayuwa da mutane, za ta iya zaman aure. To amma matsalar shine tun da wuri muke barin damar tana kuɓuce mana. Don haka ina jan hankalinku, nasarorinmu suna hannunku. In dai na gudunmawar ɗan adam ne, to uba shi ya kashe kuɗi ne kawai, ya riƙe ya kashe kuɗi wajen gudanar da gida, ya tsaya kuma tsayin daka wajen ganin cewa abin da ya fi ƙarfinki ya yi maganinsa. Amma sirrin rayuwar yana hannunki, yana hannunki. Ina nanata muku, me yasa Allah ya ba mu labarin mahaifiyar Annabi Musa? Me yasa ya ba mu labarin mahaifiyar Annabi Isa? Me yasa tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin mahaifiyarsa da yadda aka yi ta fama da shi a shayarwa? Ba ku da muhimmanci za a ba da wannan labarin? Kuna da muhimmanci ne. Daga cikin malama magabata akwai waɗanda iyayensu mata ne suke zaunar da su su koya musu karatu. Allah ya ji kan a Sheikh Muhammadu Aminu Shankiti, Allah ya masa rahama. Daga cikin tarihinsa abin da na karanta cikin mukaddimar Al'adbun Namir, cewa mamashi ce take koya mashi alifun, ba'un, ta'un, wane ne wannan harufan tana koya mashi. Shi kuma ya fi son ya tafi ƙwallo, ita kuma ta fi son ya tsaya ya karatu. Maimakon ta zuba masa ido ya je ta ƙwallo, tun da yana ƙi yana gardama, a hakan take zaunar da shi. Wata rana yana ba da labari da kansa, ya ce da ta fara masa farfaro, abin da muke cewa farfaro, alifun da fataha a, ba'un da fataha ba, wasali. Da ta yi masa a, ta yi masa ba, ta yi masa ta, ya ce, "Dakata umma, sauran ma duk haka zan musu?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Na iya." Sai kawai rufe littafin, sai gudu ƙwallonsa. A hakan ta yi ta binsa har ta zama daga cikin malamansa, har ya zama ita ce farkon malamansa a duniya. Suna nan da yawa malamai da suka samu wannan gatar. Amma tsakani da Allah, mai muke koya 'ya'yanmu? Arewa 24 da wace ce wace ce, ban san sunayensu, Tauraruwa da ta kuce da waye da sauransu, su ne kuwa yaranmu.
Malam, kamar shi yana mana karatu mai kyau da jin daɗin karatu mai
So tsakani da Allah, tsakani da Allah, ni ba karatu nake, faɗa nake, abin ya zo min da faɗa ne. Allah ya taimake mu.
Wallahi na ji daɗin karatu mai sosai.
Kai na kamar
Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ɗan uwa, mutanen gidan Alhaji domin tunatarwa kafin auren ‘yarsa Maryam, da kuma iyaye da ‘yan uwa da iyaye mata duka, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji Amin, tsakani da Allah ina taya ka murna sosai, ba kawai don saboda aurar da Maryam da za ka yi da kuma wannan dandazon jama'a da suka taru ba, ba kuma don saboda haɗuwarmu da kai ta farko kawai ba, a'a, sai don saboda irin muhimmancin da na ga malam ya baka, yadda malam ya fisgo mu yana ta ƙoƙari ya cika maka wannan alkawari, ya faranta maka rai. Tsakani da Allah na fahimci kana da muhimmanci a wurin malamina sosai. Na tabbatar in ba haka ba, ba zai je ya tado ni ina kwance ban da lafiya, na sha magani, malam ya ce ya riga ya maka alkawari, dole sai mun zo. Ina taya ka murna da wannan matsayi da ka samu. Ina dai jin kishi ne kar fa matsayin ka ya zo ya wuce ma matsayi na a wurinsa. Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske da karatun da abokina Sheikh Abubakar Musa Giya da ya yi, wanda ni na tabbatar da cewa wannan karatun na ba shi muhimmanci, sai na ga kamar da ni yake yi. Shi kansa malam na so da bai tashi ba da ya ji karatun nan full. Magana ce ya yi a kanmu masu 'ya'ya mata.
Ni ɗin nan da nake magana, abin da ya sa na ji kamar karatun nan da ni yake yi, ni ‘ya'yana mata guda 10. Ina da ‘ya'ya guda 14, guda 10 daga cikinsu mata ne, guda ɗaya ta rasu. Saboda haka wannan abin da ya faɗa ya ankarar da mu akan cewa ga yanda ya yi akan ‘ya'yansa, sai na gani ban taɓa yin haka ba. Shi ma ya ce bai samu basirar ya ankaru ya yi haka ba sai kwanan nan da zai aurar da su. Allah ya taimake ni na aurar da guda biyu, banda waɗanda na aurar ‘ya'yana marayu. Amma Allah ya taimake ni ban samu wannan matsalar ba daga baya, amma yanzu ne na gano ya kamata ni ma in yi. To, amma ni ɗan abin da nake so in faɗa, gafarta malam, shine idan mata da yawa ana samun waɗanda ba su riƙe amanar tarbiyyar ‘ya'ya yadda ya dace ba, ta yadda aƙalla za su ankarar da maza ko su taimaka wa maza wajen gyara yaro. To, a ɗaya ɓangaren fa dole mu gaya wa kanmu gaskiya, mu maza. Akwai maza da yawa very irresponsible. Na san mata da yawa jajirtattu waɗanda inda ma su ne uban, da za su fi dacewa da matsayin uba sama da kasancewa ƙarƙashin mijin da shi ne uba amma bai riƙe matsayinsa na uba ba. Wata matar idan ta damu da harkar tarbiyya da karatu na 'ya'yanta da menene makomar 'ya'yanta bayan sun girma, amma bata dace da miji mai irin wannan manufar ba, to sai ka samu matar da mijinta ya mutu, 'yar tana ƙarama, 'yar ta tashi a hannunta a matsayin marainiya, sai ka ga ta fi yi wa 'yar riƙo mai kyau sama da wadda take ƙarƙashin uba, amma uban ba mai kyau ba ne. Yanzu ya yi magana akan ya kamata idan mace ta ga yaro ya fara fanɗarewa ta zo ta gaya wa uban. Mutum nawa ne daga cikin uban in an gaya masa zai tashi ya yi abin da ya kamata? Akwai wanda zai ce, "To, ina ruwana?" Akwai wanda zai ce, "Wannan ai laifinki ne." Akwai wanda zai ce, "To, ki san yadda za ki yi da shi." Akwai wanda bata isa ta je ta gaya masa ba ma, saboda makarantar Islamiyya ma bai yarda ya sa ɗan ba. Ta yaya za a zo a gaya masa ɗanka ya fara sata ya damu? Ta yaya za a gaya masa ɗanka yana faɗa yana tsokanar mutane 'ya'yan maƙota? Ta yaya za a zo a gaya masa ɗanka baya son gaida manya? Ta yaya za a gaya masa ɗanka yana faɗa da yayunsa baya ladabi? Ta yaya za a gaya wa irin wannan mutumin da bai ma damu ɗansa me ya ci ba, uwar ce take nemowa? Me za ta gaya wa mutumin da bai damu ɗansa ya yi sallah ko bai yi sallah ba, shi ma bai yi sallah ba? Yaushe za ta zo ta gaya masa ɗanka baya sallah? Akwai mata da yawa a nan su shaidu ne da za ka samu mace ta fi shekara 5 tana zuwa makarantar Islamiyya, tana fafutuka akan wata sana'ar da take ci da 'ya'yanta, amma uban ba wai maganar ita ta je Islamiyyar ba, faɗa ma yake yi akan me yasa ta damu da maganar Islamiyya. Bai biya kuɗin makarantar uwar ba, ballantana ya biya na ɗan. In dai aka ce don shi ne, sai dai ɗan a kore shi, ba zai makarantar boko ba, ba zai makarantar Arabiya ba, ba zai koyi sana'a ba. Irin wannan uban, idan mace aka jarrabe ta ta faɗa a hannun irin wannan, to kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka wallahi karatun nan, Malam Abubakar, mun gode. Wannan karatu ba kayi ne kawai wa shi Alhaji Aminu ba, kayi mana ne gaba ɗaya. Allah ya saka maka da alkhairi. Malam Aminu, Allah ya yi albarka wa 'ya'yanka gaba ɗayansu, ya yi albarka wa zuriyarka, ya yi albarka wa iyalanka, ya yi albarka wannan gidan, kuma sana'arka da harkokinka duka Allah ya sa albarka. Malam kuma da ya jagorance mu muka zo, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka ƙarasa.
Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan waje domin munasaba ta walima ɗaura auren ta gobe insha Allah. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya sa a yi lafiya kuma Allah ya sa albarka a cikin auren.
Domin gabatar da wannan karatun walima, a babanta gayyato manyan manyan malamai. Akwai Professor Mansur Isa Yelwa daga Bauchi, Kano. Sannan akwai Sheikh Abubakar Musa Giyaɗe daga.